Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Zara, wani harin Isra'ila a wani masallaci a zirin Gaza ya kashe aƙalla mutum 19. Rasha ta kai wani farmaki Ukraine cikin dare da jirage marasa matuƙa samfurin Shahid guda 87 wanda ya sanadiyar kashe wani mutum guda. Sannan 'yan ƙasar Tunisia suna kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar a ranar Lahadi, inda ake kyautata zaton cewa shugaban na yanzu Kais Sa'id ne zai yi tazarce a wa'adi na biyu.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu, bayan cece kucen da aka yi ta samu a kan kuɗaɗen tallafi, gwamnatin jihar Borno ta fara tantance da raba kuɗaɗen ga adadin waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ɓarnata wa gidajensu.
Duk wanda ruwa ya shiga gidan shi, ba na kaɗan ne yayi, za mu tabbatar cewa za a ba shi 100,000 da abinci da barko da tabarma. Amma ina wanda ɗaki shi ɗaya ya rushe, ko two bedroom ko three bedroom ko four bedroom, za mu yi mu ba shi 200,000, uku, huɗu, biyar ko miliyan 1.
Muna tafe da ƙarin bayani. Kamar kowace ranar Lahadi, yau ma muna tafe da shirin Dandalin 'yan Jarida tare da Sulaiman Mumuni Barma daga Nijar. Inda a yau shirin zai mai da hankali kan dokar hana shiga birnin Yamai da amalanken ciyar da dabbobi da itacen girki saboda abin da hukumomi suka kira rigakafin daƙile yunkurin shigar da makamai da miyagun ƙwayoyi. Sannan muna tafe da kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana ta hanyar imel. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Jami'an Falastini sun ce wani farmakin da Isra'ila ta kai wani masallaci a zirin Gaza ya kashe aƙalla mutum 19. A wani ɓangaren kuma, Isra'ila ta ci gaba da zafafa hare-harenta a arewacin Gaza da kudancin Beirut a ranar Lahadi, yayin da take faɗaɗa yakinta da ƙungiyoyi masu ƙawance da Iran a faɗin yankin. Har yanzu Isra'ila tana fafatawa da Hamas a Gaza, shekara ɗaya bayan harin bazatar da Hamas ta kai Isra'ila. Sannan ta fara wani sabon yaƙi da Hezbollah a Beirut, wacce take ta musayar wuta da Isra'ilar tun bayan fara yaƙin Gaza. Isra'ila ta lashi takwabin kaiwa Iran ɗin kanta farmaki bayan da Tehran ta kai mata harin makamai masu linzami masu cin dogon zango a makon da ya gabata. Mutum ɗaya ya mutu bayan da dakarun Rasha suka kai farmaki Ukraine cikin dare da jirage marasa matuƙa samfurin Shahid guda 87 da mabambantan makamai masu linzami, a cewar jami'ai a ranar Lahadi. An kashe wani mutum mai shekaru 49 a yankin Kharkiv bayan da wani jirgi mara matuki ya afka motarsa, a cewar gwamnan yankin Oleh Synehubov. Wani bututun iskar gas ya lalace sannan an banka wuta a wani ɗakin ajiya a birnin Odessa, kamar yadda jami'an Ukraine suka ruwaito. Wannan barin wutar na zuwa ne wuni ɗaya bayan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a ranar Asabar cewa zai gabatar da shirin da zai kai shi ga samun nasara a wurin taron ƙasashen ƙungiyar Ramstein masu saidawa Ukraine da makamai a ranar 12 ga watan Oktoba. 'Yan ƙasar Tunisia suna kaɗa kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa a ranar Lahadi, inda ake sa ran cewa shugaban na yanzu Kais Sa'id ne zai yi nasarar tazarci a wa'adi na biyu na shekaru tsawon shekaru 5, yayin da manyan masu sukar shi suke tsare a gidan kaso shekaru 3 bayan da Sa'id ya karɓe iko a ƙasar. Ana kyautata zaton cewa zaɓen zai karya kashin bayan demokuraɗiyya a Tunisia, wacce take gwajin aiki da tsarin demokuraɗiyya. Sama da shekaru 10, ƙasar arewacin Afirka wacce take alfahari da kanta a matsayin inda aka fara zanga-zangar adawa da mulkin kama karya da aka fi sani da Arab Spring. Hukumar zaɓen ƙasar ISIE ta ce akalla mutane miliyan 9.7 ne ake sa ran za su fito kada ƙuri'a a zaɓen, sannan akalla kaso 47 cikinsu masu tsakanin shekaru 36 zuwa 60 ne. A wani rumfan zaɓe a yankin tsakiyar Tunisia, wani rukunin mutane da galibi maza ne masu manyan shekaru sun yi layi suna jira su kaɗa ƙuri'a. Nuri Masmudi mai shekaru 69 ya ce, "Na fito na nuna goyon baya na ga Kais Sa'id ne, duk iyalena za su zaɓe shi." To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Aisha Ma'azu za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Biyo bayan cece kuce akan tallafin kuɗaɗe domin tallafa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a birnin Maiduguri daga gwamnatoci, ƙungiyoyi da dai sauransu. Yanzu haka gwamnatin jihar Borno ta fara raba kuɗaɗe tare da tantance adadin mutanen da ruwa ya ɓarnata wa gidajensu. Wakilin Muryar Amurka Ibrahim Mustapha na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Bayan ibtila'in ambaliyar ruwa a birnin Maiduguri, gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya kaddamar da rabon kuɗaɗe da kayan abinci ga mutane da ambaliyar ruwa ya shafa don gina gidajensu da ambaliyar ruwa ya rusa. A jawabinsa yayin kaddamar da rabon kuɗin, gwamna Baba Gana Umara Zulum ya ce za a bi gida-gida a duba yadda ruwan ya yi barna, inda ya ce kuɗin da za a ba da ya danganta da irin yadda ruwan ya yi barna, inda ya ce za a iya bawa mutum daga kan 100,000 zuwa sama har zuwa 500,000 zuwa sama.
Yadda za mu yi din shine, duk wanda ruwa ya shiga gidan shi ba na kaɗan ne yayi, za mu tabbatar cewa za a ba shi 100,000 da abinci da barko da tabarma. Amma ina wanda daki shi ɗaya ya rushe, ko two bedroom ko three bedroom ko four bedroom, za mu yi mu ba shi 200,000, uku, huɗu, biyar ko miliyan 1, daidai yadda abin ya shafe shi. Amma jama'a, ku tuna, wannan abun ba ginawa za mu yi ba, za mu ba da abin da za mu yi mu ba da. Kuma har yanzu muna tsammani za mu samu taimako daga gwamnatin tarayya, tun da niyyar mu mai kyau ne, kuma mun tabbatar insha Allah za mu samu hanyar da za mu taimake ku. Akwai ƙungiyar Turawa da ana ce na United Nations World Food Program, sun ba mu agaji na abinci wanda zai samu mutane 40,000, da kuma kuɗin da za su ba mutane 18,000, dubu ɗari ɗari. Akwai World Food, UNHCR, su ma sun kawo mana tabarma 15,000 da bargo 15,000 da kuma gidan sauro 15,000.
Wasu da suka samu tallafin kuɗi da kayan abinci sun bayyana farin cikinsu.
Wannan sai dai mu ce muna godiya ga Allah, mun gode ma gwamnatin Borno, Nigeria da United Nations gaba ɗaya bisa wannan tallafi da suka ba mu, saboda ba a zabatan mu mun riga mun fawwala wa Allah akan wannan iftila'i da muka tsinci kanmu da shi, ba mai fidda mu sai wanda ya halicce mu.
Da suka kawo taimako daga jihohi cikin Najeriya da har wajenta duka, muna musu fatan alkhairi. Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi abin da suka kawo mana ɗin nan, mun gode, mun gode.
Ala darajan za ala Hafsu askrin yana andiya sumona ba an yaye lori kan bute askrin yana wallahi.
Mun gode a Zulum, Allah ya mishi albarka, Allah ya saka mishi da alheri.
Ruwa ya ci gida, alhamdulillah, gwamna ya mana taimako ko da kowa da kowa, alhamdulillah, mun gode musu taimako, sun yi mana iya gwagwari.
A zantawansa da manema labarai bayan kaddamar da rabon tallafin kuɗi a unguwar Limanti, gwamna Baba Gana Umara Zulum ya ce dole ne su kafa doka da zai bincike waɗanda za a ba wa tallafin tare da hukunta mutane idan ba su daidai ba a yayin karɓan kuɗin.
Yau mun zo mu raba agajin nan a wannan anguwa Limanti. Mutane su yi mana haƙuri, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa mun sauyaita yadda muke. A nan gaba kada za mu yi mu fara ko anguwanni uku a lokaci ɗaya. Abubuwan da yana yi muna yi don saboda yana ɗauka lokacin ba wani abu, don saboda muna so mu tantance face sai wanda wannan abin ya shafe shi zai samu. Ba zai yiwu mace ta samu, mijinta ta samu ba, yaro ya samu, baba ya samu, face sai kai kuma baban yaron yana da aure. Duk wanda mun kama shi ko mun biya kuɗin account nashi ya yi mana haka, insha Allah ba za mu bar shi ba, za mu daure shi. Duk kuɗin da muka samu nawa ne, har ila yau ba wuce biliyan 11 ba. Na anguwan kadai yanzu muna ba da fiye da biliyan 1.
Gwamnan ya ce mutane sun yi gine-gine akan hanyar ruwa, wadda shi ne ya janyo ambaliyar ruwa a birnin Maiduguri.
Babban dalilin da ya sa mun samu wannan tana shine rashin jin mutane sun zo sun gina cikin kogi, shine babban abu. Da ba gina cikin wannan kogin ba, wallahi tallahi gari na babu da. Don saboda haka ba za mu bar wayansu su sake zuwa su gina cikin wannan kogin. Wanda gidansu bai rushe ba amma suna cikin kogi, su ma ba za mu yarda rayukan dubban mutane su rasa rayukan dukiyansu akan mutane kalila wanda ba su wuce 10,000 ba. Don saboda haka gwamnati zai tashi zai sa doka kuma za mu yi adalci.
Ambaliyar ruwa dai ya janyo asarar rayuka da ma dukiyoyi tare da rusa gidaje da dama. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Mustapha, Muryar Amurka, daga Maiduguri.
To madalla, a gaida Ibrahim Mustapha. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
'Yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye tare da feshin ruwan zafi domin tarwatsa masu zanga-zangar tashin hankali a birnin Roma, yayin da dubun dubatan masu zanga-zangar goyon bayan Falasdinu suka bazu a kan tituna a biranen ƙasashen Turai da wasu wurare a faɗin duniya. Suna kira da a tsagaita wuta a daidai sa'ad da harin da Hamas ta kai Isra'ila ya kusan cika shekara ɗaya.
Jami'an tsaro a ƙasashe da dama sun yi gargaɗi a game da ƙarin haɗari a manyan birane a ranar Asabar, yayin da rikici yake daɗa ruruwa a Gabas ta Tsakiya, lamarin da ka iya haddasa kai sabbin hare-hare a Turai ko kuma masu zanga-zangar su da hankali. A birnin London, dubun dubatan mutane sun yi zanga-zanga duk da kasancewa an baza 'yan sanda da dama a kan tituna. An kasance cikin zaman ɗarɗar yayin da masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinu da masu goyon bayan Isra'ila ɗauke da tutan Isra'ila suka ratsa tsakanin juna. 'Yan sanda sun ce akalla sun kama mutane 17.